Abdullahi ya zauna ya ci abinci ya ƙoshi, ya ci abinci ya ƙoshi tamtam. Ya su suna hira da shi, yara suna tambayin su ya ƙasan waje yake, ya yanayin rayuwar ƙasan waje, yana ba su labari. Yana ba su labarin yadda ƙasan waje yake. Su ma yana tambayin su bayan tafiyan shi ya yanayin zaman su. Suka sha hira sosai da su. Sun sha hira sosai da juna. Tun da suka hira sosai sosai, sai aka ce, "Abdullahi, ya kamata ka je ka kwanta ka yi bacci saboda akwai gajiya. Allah da gobe za mu ƙarasa hirar mu." Ya ce to babu damuwa, ya tashi ya tafi ɓangaren sa ya je ya kwanta ya yi bacci. Gari da ya waye da safe, aka tura ƙanwarsa wato Hafsa ta je ta kai mishi abinci, abincin karyawa. Hafsa ta je ta kai wa yayanta abinci, ta same shi yana bacci. Lokacin da yayin da Abdullahi yana bacci, saboda shi ya saba a can yana bacci sosai, in ya kwanta ya bacci sosai baya tashi da wuri. Su kuma ba san da wannan ba. To bayan ta kai mishi abinci, can bayan awa 1:30 sai ta ce bari ta koma ta je ta ɗebo wannan kwanukan saboda a wanke su. Ta koma sai ta samu still a lokacin Abdullahi yana bacci bai tashi ba. Sai ta taɓa shi ta ce, "Yaya, yaya Abdullahi, yaya Abdullahi." Sai ya ji mishi na'am. Ta ce, "Ga abin karyawa na kawo maka tun ɗazu baka tashi ka karya ba. Ko abincin ma yanzu haka na san ya yi sanyi." Sai ce ai bai san ma kin kawo ba. Sai ce ai tun ɗazu ta kawo, ta ga yana bacci ne shi sa ba ta tashe shi ba. Saboda ba ta san wataƙila baccin din shi ba tunda ta ga akwai gajiya a cikin shi. Shi ce to shi kenan, ya tashi ya shiga bayan gida ya wanke bakin shi. Ya wanke bakin shi, ya yi wanka, ya fito. Ya samu abincin ma da sauran zafin shi. Ya ci abinci. Ta zauna suka ci da taɗi a wannan ɗakin. Suna taɗi da ita, ya makaranta, yana tambayin ta yaya ne makaranta, lafiya ƙalau, ta ba shi labarin. Yana aji nawa ne yanzu, ta ce ta gama sakandare ai. Tana ƙoƙarin shiga yanzu jami'a ne. Suka ɗauki lokaci suna hira. Bayan ya gama cin abinci, ya ba ta kwanukan, take shawarar ta yi ta kai kwanukan sai a wanke. Su to a lokacin da ta zo tashi, saboda ta sa kaya ne, kaya irin wanda yake kamar na bacci, wanda ake sawa da daddare in za a kwanta bacci, ba wai kaya masu nuna jiki ba, amma kaya wanda za ka ga irin wani abubuwan mutum a jikin shi na tada hankali. Ta zo tafiya kawai sai Abdullahi sai ya kalli ƙanwarsa, ya ga shatin fantinta ta baya a jikin wannan wandon da ta sa. Sannan ba ta sa brassiere ba, nonuwanta suna rawa-rawa a cikin wannan rigar nata. Ta ce, "To yaya, ni kam na tafi kawai, sai ka shigo ɓangaren namu." Sai to shi kenan, ba damuwa. Ya bi ta da kallo. Ta tashi ta tafi, ta tafi ɓangaren su, ta je ta kai kwanuka kicin. Akwai mai aiki, ta wanke wannan kwanukan. Mai aikin nan ta wanke wannan kwanukan duka. Ta wanke wannan kwanukan duka. Sannan aka saka masa abincin rana. Aka bar shi a cikin kicin ɗin akan ita ƙanwar nasa za ta ɗauka ta je ta kai masa. Da ta je ta duba ɗaki sai ta ga baya nan. A'a, sai ta dinga mamakin ina yayan nata ya tafi kuma. Daga dawowa a ce har ya fara da ya fita yawo, ashe ba yawo ya tafi ba. Ya ɗan shiga bayan gida ne. Shiga bayan gidan da yana fitowa, shi bai san cewa ta shigo ɗakin ba, kuma ɗakin dama a buɗe ya bar shi. Kawai sai yana fitowa, sai ya fito ba kaya a tattare da shi. Daga shi sai ɗan wani gajeren wando ne wanda yake matse jikin mutum. Wanda Zai nuna buranka ta fito ga ta nan ta manne. Kawai sai ta kalli buran yayanta, ta kalli buransa ƙato ya manne a jikin wandon nan ya kama shi. Sannan bayi da riga a cikin shi, yana fitowa sai ce, "A'a Hafsa, lafiya na ganki?" Ta ce eh, ta kawo masa abinci ne, abincin rana. Ya ce shi da ko awa ɗaya bai gama cin wancan abincin ba. Ta ce eh, an ce in kawo maka abincin ne. Ya ce to shi kenan, ba damuwa. Ya ɗauko tawul yana goge jikin shi, yana ƙara yana wanke kayayyaka. Burar ba ta kwanta ba dai ta tsaya nan dandan. Sannan yana satan kallo, yana kallon ita wannan ƙawar nasa, yana kallon ta saboda ita ma ta sa ƙananan kaya ne wanda ya kama jikinta. Ita ƙanwarsa tana ba shi sha'awa sosai saboda mace ne ga ta nan kana ganin ta iya dole ta baka sha'awa. Nonuwanta a tsaitsaye alamun budurwa wanda ba taɓa taɓa mata jiki ba. Sannan gata tana da ɗan tudun nono, sannan ga ɗuwawu.